Ubangijin halittu baki ɗaya, mai karimci wanda yake mai baiwa, ma'abuci kyauta da kuma ainihin kyautatawa zuwa ga bayinsa. Wannan da ya keɓance watan Ramadan ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ya kuma saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Allah yana faɗa cewa watan Ramadana wannan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, saboda ya zamo shiriya ga mutane, kuma ya zamo hujjoji da bayanai na shiriya, kuma ya zamo rarrabewa akan gaskiya da ƙarya. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Ina kuma shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda yake shine mafi kyautar halittu gaba ɗaya. Watan duk wani mai alkhairi a kowane lokaci tun daga farkon duniya har ƙarshe, Annabi Muhammad shine mafi alkhairinsa. Ina da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa masu karimci. Bayan haka, ya ku bayan Allah, maudu'in wannan huɗuba ta mu ta yau wato shine watan Ramadan wata ne na kyauta, wata ne na alkhairi, kuma watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Bi ma'ana wata ne da ake son al'ummar musulmi su yawaita alkhairai, su yawaita kyauta da sadakoki da taimaka ma bayan Allah. Kuma gefe ɗaya, huɗubar mu tana magana akan a watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, bi ma'ana wata ne da ake so al'umman musulmi su koma ga Alƙur'ani, su yi ta ci gaba da karatunsa domin samun sakamakon da ake samu idan an karanta littafin Allah. Ya ku bayan Allah musulmai masu azumi, lalle babu shakka muna cikin watan Ramadan, watan baiwa, watan kyauta, watan da ake son kowa ya yi ƙoƙari wajen infaki, wajen ciyar da bayan Allah da ƙoƙarin taimaka musu. Saboda abin da manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwaɗaitar da wannan al'umma ta cewa dukkan wanda ya ciyar da mai azumi bayan ya yi da azumi, kai ƙoƙarin buɗe masa baki, bi ma'ana ka ciyar da shi a lokacin da ya buɗe baki, lalle babu shakka Allah zai baka ladar wanda ya ini da azumi ba tare da an tauye mai tashi ba ko an tauye mata ka. Kai kaɗai za a baka ladar wanda ya da azumi bayan azumin da ka yi da shi. Kenan dukkanin mutumin da ya ciyar da bayan Allah bayan sun ini da azumi, to Allah zai ba su ladar daki bayan tashin lada ta ini da ya da azumi, to Allah zai ba shi ladar wa'annan bayan Allah da suka ini da azumi, wato Allah zai ba su kamar ainihin wato irin garaɓasa da zai ba su, Allah zai ba shi. Wannan ba ƙaramar garaɓasa ce ba. Idan ka ɗauki mutumin da ya ciyar da mutum 10 bayan sun ƙara ainihin watan azumi, za a ba shi ladar mutum 10, ga kuma ladar tashi azumi da yin da ita. Idan ya ciyar da mutum 10, yana da ladar mutum 11 a cikin kowane yini. Wannan lada ba ta koli sawa, ya ku bayan Allah. Shi wannan yana nuna muna ana kwaɗaitar da mu ne, ana ƙoƙarin tura mu akan watan ƙoƙarin ciyar da bayan Allah da buɗa musu baki a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon aiwatar da wannan ayyuka, kuma Allah ya hore mana. Ya ku bayan Allah, wanda ya yi irin wannan aiki, Annabi ce zai samu wannan lada. To ya ka gani ga mutumin da ya yi ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin koyi da shi a cikin wasan alkhairai da manzon Allah yake yi, musamman a cikin wannan wata mai albarka? Haƙiƙa an rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi alkhairin mutane, shine mafi kyautan mutane, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alkhairi. Kuma manzon Allah inda ya fi kowane lokaci alkhairi shine a cikin wannan wata na Ramadan. Ya fi komi alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan. Domin wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa Allah yana lullunka ladar a cikin wannan wata. Duk aikin da za ka yi ka samu lada ɗaya a cikin sauran watanni 11 suka gabata, to a cikin wannan wata in ka aiwatar da shi, Allah zai lullunka maka lada lunki bariki gwargwadon yadda Allah ya so. Amma Allah ba zai baka irin ladar da ake basuwa a cikin watan da ya gabata.
Allah zai lunka wannan ladat. Allah lullunka mana ayyukanmu na alkhairi. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita alkhairi a cikin wannan wata. Ya kasance yana yawaita wannan alkhairi a cikin wannan wata saboda irin haɗuwar da manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam da ainihin Jibrilu. Yana haɗuwa da Jibrilu a cikin kowane dare na wannan wata na Ramadana. Suna haɗuwa, yana karanta masa Alƙur'ani, suna mudarasar Ƙur'ani, suna ainihin muraja'a ta karatun Alƙur'ani a cikin kowane rana, kowace dare na wannan wata mai albarka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya fi iskan da aka aiko alkhairi. Idan aka aiko iska, za a ga ya watsa ƙuraran, ya watsa ƙuraran, baka san adadin inda wannan iskan zai zo ba, baka san adadin inda wannan ƙura ko ƙasa za ta zo ba a sanadiyar wannan iskan. To manzon Allah ya fi iska alkhairi a cikin wannan wata na ainihin Ramadana. Wannan, ya ku bayan Allah, ana karanta mana wannan abubuwa ne saboda mu yi ƙoƙarin koyi da manzon Allah wajen ƙoƙarin aiwatar da ayyukan alkhairi, musamman kyaututtuka a cikin wannan wata mai albarka. Ya ku bayan Allah masu azumi, ku sani lalle Ramadan wata mahaɗa ce, wata matattara ce ta alkhairi, domin a cikin wannan ainihin wata ne ake buɗe dukkanin ƙohohin aljanna gaba ɗaya, kuma sai a buɗe a ainihin ruhe ƙohohin wuta saboda albarka da rahama na wannan wata. Da haka ya zama wajibi ga musulmai su yi ƙoƙari, su yi cincirindo, su yi sauri, su yi gaugawa, su yi tsere-tsere a cikin wannan wata wajen aiwatar da ayyukan alkhairi da kuma ƙoƙarin aiwatar da abin da za su ɗaga ainihin darajar su a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Su yi ƙoƙari wajen baiwa ta alkhairi da ainihin kyauta da sadakoki da taimakawa bayan Allah. Musamman a cikin wannan wata, abin da an fi so shine kyauta da kuɗi ko kyauta da abinci ko yin sadaka da abubuwan more rayuwa. Dukan suna shiga a cikin ainihin watan baiwar da mutum zai yi wajen bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle kyauta da abinci da yin sadaka abinci da yin sadaka alkhairai a cikin wannan wata yana da bambanci keɓance yake akan sauran watanni. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa an so ga mutum musulmi ya yi ƙoƙari wajen baiwa, wajen ƙara kyauta da alkhairi a cikin watan Ramadana, domin wannan zai zamo ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka ba mu labari, kuma saboda tsananin buƙatar da aka mutane a cikin wannan wata mai albarka, saboda zuwa gyara zuwa ga maslahohinsu da ainihin watan rayuwarsu da kuma ƙoƙarin shagaltar mafi yawa daga cikinsu zuwa ga ayyukan wato ainihin ɗa'a ga Allah, azumi da karatun Qur'ani da sauran abubuwa. Sun bar kasuwanci, sun bar wasu mu'amalolin nasu, sun dawo kawai sun rungumi ayyuka na addini. Don haka ake so a ƙara alkhairi a cikin wannan wata don alkhairi ya kai musu, ya zama suna iya bautar Allah cikin natsuwa ba cikin tashin hankali ba. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin nau'ukan baiwa wato shine kyauta da abinci a cikin wannan wata. Ibada ce mai girma kuma hanya ce da ta kai mutum zuwa ga aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu aljanna. Abin da muka riga muka sani, dukkanin musulmi yana aiki ne saboda a ƙarshe ya samu shiga aljanna. To hanya ta ƙoƙarin ciyar da bayan Allah abinci a cikin wannan wata mai albarka tana daga cikin manyan manyan hanyoyi da yake kai bawa zuwa ga shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi ingantacce, yana cewa: ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku yi ƙoƙarin ma sallama tsakaninku, ku yi sallama, ku yi wa juna sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa at'imu ta'am, manzon Allah ya ce ku ciyar da abinci. Wa sallu wan nasu niyamun, ku yi ƙoƙarin yin qiyamul laili, ku yi ƙoƙarin yin sallah na alfili a lokacin da mutane suke kwana. Idan kun yi wannan, manzon Allah ya ce za ku shiga aljanna ubangijin. Babu shakka manzon Allah ya lisaho babbar hanya daga cikin manyan manyan hanyoyi shine ciyar da bayan Allah abinci, yana daga cikin hanyar da take kai mutum zuwa ga aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle wannan wata mai albarka, lalle ciyar da bayan Allah da yin sadaka a cikin wannan wata mai albarka akwai wato lada mai yawa, akwai kuma bambanci da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin wannan wata, saboda manzon Allah yana cewa dukkan wanda ya ciyar da bawan Allah ya buɗa masa baki a lokacin da yin da azumi, yana da lada kwatankwacin wanda yin da azumi, ba tare da kuma an rage masa ladarsa ba, ba tare da an rage mashi wanda inda azumin ba. Wanda ka ciyar ba a rage mai komai, za a baka ladar wannan azumi da ainihin watan bawa Allah ya.
Saboda ka ciyar da bawan Allah a cikin wannan wata mai albarka. Za ka ya ku bayan Allah, ku sani lalle wannan manzon Allah yana faɗaitar da mu ne, ya kai gaya ne wajen faɗaitar da shi ne sa magabata mutanen kirki sun kasance wallahi suna ƙoƙarin faɗaitar da bayan Allah da faɗaitar da kawunansu wajen ciyar da bayan Allah abinci a cikin watan Ramadan. Har ma an samu ɗaya daga cikin magabata wallahi baya buɗe baki sai ya gayyato al'umma, ya gayyato mutane, sannan ya haɗu da su domin a ci abinci. Amma saɓanin mu, za ka tarar da shi wani jidadin ya ya sha ruwa gida. Akwai falala ka ɗauko ruwa ka kawo bakin garka ko wata majalisa ko wani wuri domin a samu albarkar wannan abin da ka kawo, ka samu wannan ladar da manzon Allah ya ambata. Domin idan kun kai ku 10 kowa ka abinci, wallahi kowa za a bashi ladar wanda inda azumi, domin kun ciyar da bayan Allah masu azumi. Da haka ba fa'ida komawa gida a ce can za a sha ruwa, muddin akwai inda za a zo a sha ruwa a samu musharaka da bayan Allah sun sha wannan ruwan, su samu wannan albarka. Ya ku bayan Allah, hakika Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗaitar da mu dangane da ciyar da abinci da ƙoƙarin tausaya ma wanda ke cikin tsanani da kuma ƙoƙarin kuren ainihin baƙin ciki akan waɗanda suke cikin damuwa. Wanda yake cikin damuwa saboda talauci, saboda ainihin watan baya da, ka yi ƙoƙarin yassare masa, ka yi ƙoƙarin hore masa, ka yi ƙoƙarin baya kyauta, ka cire mai wannan baƙin ciki. Alƙur'ani da sunna wato wallahi sun ainihin faɗaitar da mu, sun nuna mana irin garabasar da ke cikin irin wannan aiki. Za ka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari wajen ciyar da bayan Allah a cikin wannan wata, mu yi ƙoƙari wajen ainihin sauwaƙa ma waɗanda ke cikin tsanani a cikin wannan wata na Ramadan, kuma mu yi ƙoƙarin kuranye baƙin ciki da damuwa ga dukkan wannan mun fahimci yana cikin baƙin ciki wanda muke iya kuranye ma wannan baƙin ciki. Allah yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, mutanen kirki suna ciyar da abinci ala hubbihi, a bisa ga suna son wannan abinci, suna ƙaunarsa, suna so ne, amma kuma sai su ɗauka su bayar da shi zuwa ga wanda suka ganin cewa ya yi su buƙata, suna ainihin son wannan abinci, yana cikin damuwa, yana cikin talauci. Sai Allah ya ce ala hubbihi miskinan, suna ba da shi ga ainihin miskinai, talakawa, wa yatiman, suna bayar da wannan abinci ga marayu waɗanda ba sa da abinci, wa asiran, kuma Allah ya ce suna bayar da wannan abinci ga kamammin yaƙi ko ƴan hursuna ko wanda ke cikin gidan yaƙi, suna taimaka masa da wannan abinci. Suna cewa innama nut'imukum liwajhi Allah, abin sani kawai muna ciyar da ku ne kawai saboda neman yarda Allah. Ka ciyar da abincin ba don a yabe ka ba, ba don a ce kai ba, a'a, ka ciyar da kawai wannan abin don dai neman yarda Allah. Haka wannan bayan Allah suke yi, suna cewa la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman wato ainihin godewarku ko kuma sakamakon ku na mun muku wannan alkhairi, kawai wanda muke neman sakamakon sa shine Allah. Ya ku bayan Allah, wannan faɗaitarwa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyi daban-daban Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada mana wato muhimmancin ce da bayan Allah, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Ya zo a cikin Sahih Muslim cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, ayyul Islami khairun, wani aiki ne yafi kyawo a musulunci, wani aiki ne yafi zama kyakkyawan aiki a musulunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan aka yi mai ire-iren waɗannan tambayoyi, yana duba zuruf, yana duba yanayi, yana duba ainihin yadda halin da al'umma suke ciki a wannan lokaci. Idan farkon musulunci ne, sai manzo Allah ya ce jihadun fi sabilillah, jihadi shi yafi alkhairi a cikin musulunci a wannan lokaci. Bayan an kawo daular musulunci, al'umma sun zauna lafiya, ana addini, ana bauta wa Allah, aka wa manzon Allah tambaya ayyul Islami khairun, sai ya fahimci al'umma suna cikin talauci, suna cikin rashin abinci, suna cikin yunwa. Sai manzo Allah ce to aikin da yafi kyawu a musulunci shine tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, ka ainihin sallama, saboda gyara alaka tsakanin musulmai da soyayya da ƙauna. Wannan lokacin shi aka fi so, ana son a ba da, domin waɗannan dukansu suna gyara alaka. Alkhairi, yin kyauta, yin sadaka yana gyara alaka, yana shuka ainihin soyayya da ƙauna a cikin zukatan bayan Allah. Ba abin da yake jawo ƙauna, yake jawo soyayya, yake gyara alaka irin wallahi alkhairi, ka ɗauki abin ka ba wani wanda ke cikin matsala, ko ba wanda bai cikin matsala, wanda kaga ya cancanci ka bashi. Don haka Allah ke cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Allah ce ka tunkuɗe gaba da ƙiyayya da abin da ya fi shine ka ɗauka ka basuwa. Idan kana basuwa, kana alkhairi, sai ya zama wanda tsakaninka da kai da shi akwai ƙiyayya, akwai gaba, sai ya dawo shine babban masoyinka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe wannan Allah yana gwada mana abin da ke gyara soyayya, abin da ke gyara ainihin watan ƙauna da zamantakewa shine yin alkhairi da yin kyauta, musamman ga wanda a cikin halin ƙaƙa da kai. Allah ya taimake mu. Dukkanin mu nan mun san wanda suke cikin matsala, ne ƙoƙarin taimaka musu saboda samun irin wannan garabasa. Ya ku bayan Allah, bayan wannan kuma kuɗuba ta gaba shine faɗaitar da mu akan abin da ya shafi yawan karanta Alƙur'ani. Lallai babu shakka, ya ku bayan Allah, yana daga cikin aikin da ake so bayan Allah su kiyaye, su mai da hankali wajen yin sa, shine yawan ta karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce a cikin watan Ramadan ana neman abin da zai gyara zukatan bayan Allah, ana neman abin da za su aikata wannan zai gyara alaƙa su da Ubangiji subhanahu wataala. To sai aka duba babu wani abin da yake ƙara gyara zukatan bayan Allah irin karanta Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake cewa: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ku saurara, lalle da ambaton Allah ne, da karanta Alƙur'ani ne, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. Da haka sai zamanto mafi girman abin da ake so, mafi kyawun abin da ake so, musamman a cikin watan Ramadan, bayan ciyarwa, shine bayan Allah su nazarci karatun Alƙur'ani. Akwai lada mai yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana irin garaɓasa da ke cikin yawan karanta Alƙur'ani. Za ku ga a cikin watan Ramadan, bawan Allah, ka yi ƙoƙari wajen shagaltar da kanka wajen yawan ta karanta abin da Allah ya saukar a cikin wannan ainihin watan wata, shine watan Ramadan. Idan kai wannan, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala za ka samu lada a wurinsa mai yawa, kamar yadda ɗabi'ar Allah ce kuma ɗabi'ar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah yana ainihin ganawa da Jibrilu, kamar yadda muka karanta, a cikin wannan wata kowane dare suna karanta Alƙur'ani. Shi ne sa bayan Allah, idan lokaci ya zo, za ka ko ina ana ainihin buɗe wuraren tafsiri, karatun Alƙur'ani, saboda kowa ya yi musharaka, mai saurare ya musharaka, mai karanta ya musharaka, kowa ya musharaka da wannan alkhairin da ake samu ƙarƙashin karanta Alƙur'ani. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu wajen dagewa wajen karanta Alƙur'ani. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana cewa mu karanta Alƙur'ani. Lalle Alƙur'ani ana samun lada mai yawa a cikin karanta Alƙur'ani, domin dukkan wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani, Allah zai ba shi lada 10. Manzon Allah ya ce ba ina nihin alif lam mim ana nihin harafi ɗaya ba, a'a, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, kowanne daga cikin su za ka samu lada 10 a sakamakon ka karanta ɗaya daga cikin su. Sai in ka karanta za ka samu lada. To ina ga wanda yake ƙoƙarin daga cewa lalle a cikin wannan wata na Ramadana ya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Idan muka dubi tarihin magabata, mutanen kirki, mafi yawan su suna karanta Alƙur'ani. Mafi yawan su ma idan watan Ramadana ya zo, kamar Imam Malik, idan watan Ramadana ya zo zai kaɗa komai, dukkanin wani karanta karanta hadisi ko fiqh ko sauran wasu abubuwa na majalisi na ainihin a ilimi, za a rufe komai da komai, a koma ba abin da ake illa karatu Alƙur'ani. Saboda me? Saboda shi ake so a karanta a cikin wannan watan Ramadana, dan su samu wannan lada, su samu wannan garaɓasa. Za ka ga a shagonka ka yi ƙoƙari ka riƙe Alƙur'ani kana karantawa. Idan kwastomomi sun zo, ka aje, ka je ka ba su, ka dawo ka karanta, domin kulawa da kuma son ka samu irin wannan sakamako a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Magabata na kirki suna barin komai idan wata Ramadana ya zo, kawai a koma zuwa ga Alƙur'ani. Kuma kowanne na ƙoƙarin su. Akwai wanda daga cikin su yana karanta Alƙur'ani daga ainihin dare zuwa safe. Akwai wanda yake karanta Alƙur'ani a cikin kwana 3 na Ramadan, duk cikin kwana 3 na Ramadan sai ya karanta Alƙur'ani. Akwai wanda yake karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan gaba ɗaya. Akwai wanda yake karanta Alƙur'ani a cikin kwanaki 15 na Ramadana. Kowa da ƙoƙarin da yake yi ganin cewa ne ya karanta Alƙur'ani saboda ya samu sakamakon da ake samu a cikin wannan wata na ainihin watan Ramadan. Za ka kai ma kai na ƙoƙari wannan ya karancewa saboda ainihin watan abin nan a shiga da gare mu, wanda zai yi ƙoƙari ya karanci Alƙur'ani a cikin wannan wata gaba ɗaya.
Wani zaka ji ma shi ma ya karanta Alƙur'ani so biyu, ya sauke Alƙur'ani so biyu a cikin wannan wata na Ramadan. Kowa da gwargwadon ƙoƙarin da ya kamata shi, amma abin sani shine kada ka yadda wato wannan wata ya wuce baka ainihin sauke Alƙur'ani. Wanda wannan wata ya wuce bai karanta, bai sauke Alƙur'ani ba, lalle ya yi sakaci ƙwarai da gaske. Kuma babu shakka wato akwai alama ta haramta mai wani alkhairi mai yawa. Za ka ku yi ƙoƙari wajen ganin cewa kowanne daga cikin ku ya sauke Alƙur'ani, wataƙila ma fiye da sau ɗaya in akwai iko. Allah ya taimake mu. Ya ku bayan Allah, wannan shine babban abin da huɗubar mu take karantarwa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sai kuma ainihin wato maganganun za mu yi. Na farko, wato satin da ya gabata, ranar ina jin Lahadi ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarci wata boyar Allah daga wannan unguwa ta zo, wani bawan Allah ya jagorance ta, ta musulunta. Kuma ta karɓi musulunci, dukkanin abin da ya kamata a yi mata na wasan bayanai akan musulunci an riga a yi mata. Tana nan unguwan nan, su waɗanda a unguwan nan sun san da wannan bayar Allah. Don haka aka ce a gaya ma 'yan uwa saboda musulunci ya samu ƙari. Duk da an yi posting a cikin ainihin media, kuma ya kamata a gaya ma 'yan uwa cewa an samu ƙaruwa a musulunci, wata bayar Allah ta musulunta a wannan ainihin unguwa. Don haka waɗanda suke mu'amala da ita a wannan unguwa sai su ci gaba da mu'amala da ita a matsayin ta musulma. Dukkanin wasan tallahi da taimako da ya kamata a wa musulmi, to tana cikin musulmin da ya kamata ya ma. Bal ma tana cikin yar gaba gaba wanda ya kamata a wa wannan taimakon. Allah ya taimake mu. Bayan wannan kuma, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da ya mana. Wancan sati mun yi ta kiraye kiraye kan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala a yi wannan siyasa lafiya, a ƙare lafiya. Mun gode wa Allah, da dukkanin alama an yi lafiya, an ƙare lafiya. Abin da yake wajibi akan mu na farko shine gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mana. Allah, mun gode maka. Abu na biyu, wa'inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba nasara, wajibi ne su gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya musu. Babban abin da yake wajibi akan su shine su gode wa Allah. Gode wa Allah wani abu ne wanda yake dunkule, ba kawai alhamdulillah ba. Dukkan hanyoyin da ake gode wa Allah, to ku yi ƙoƙari ku gode wa Allah. A gode wa Allah domin ni'ima ce Allah ya ɗauka ya bayar. A lokacin da kake son ta, kake ƙaunarta, a lokacin da kuma ga wani tana son wannan ni'imar, amma kuma Allah ya zaɓa ya baka wannan ni'ima. Ka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya baka. Abu na biyu shine fatan alkhairi ga dukkanin wanda a musulmi, da wanda ya zaɓa, da wanda bai zaɓa ba, da wanda ya nema bai samu ba, da wanda ya samu. To wajibi ne mu yi ma wa'annan bayan Allah da suka samu wannan jagoranci fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya tanye su mulki. Allah ya ɗora su akan daidai. Allah ya kama hannayensu, ya aza su akan abin da zai amfane mu, ya amfani al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wannan shine wajibi, kuma wannan wajibin kowane musulmi ne, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, ko kai Allah ya ba ko ba kai Allah ya ba ba, to wajibi ne kai fatan alkhairi ga waɗannan shugabanni, domin yau sun zama shugabannin kowa. Allah ya ɗora musu nauyin kowa, Allah ya ɗora musu na haƙƙin kowa na kansu. Dole su yi adalci ga wanda ya zaɓe su da ma wanda bai zaɓe su ba. To da haka muna musu fatan alkhairi, muna musu roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi a cikin mulkin su. Muna roƙon Allah ya kare su daga kurakurai. Muna roƙon Allah ya ainihin sanya cin nasarar al'ummar mu a hannunsu. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya taimake mu. Abubuwan suke kulluwa na fitintunu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya magance mu.